Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halaru a karatuttuka da muke gabatarwa. Darasinmu na littafin Risala, alhamdulillah, idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun cike ne a kan wato hukunce-hukunce na wato haɗa jam'i da sauransu. Insha Allah karatunmu na yau za mu ɗaura daga inda malam yake cewa wa man ayqana bil wudu, idan mutumin da ya samu yaƙinin cewa yana da alwala, amma wa shakka fil hadasi, sai ya shakka a cikin kari, shin yana da tsarki ne na jikinsa ko ba shi da? To a adal wudu, sai ya nanata alwalar bayan ya yi tsarki. Bayan ka yi alwala sai ka tuna cewa shin bawalin da ɗazu kai ka yi tsarki ko ba ka yi ba, shin kana da janaba ko ba ka da? To automatic za ka je ka yi tsarki ne, sai kuma ka ƙara sabon alwala. Sai ya ce wa man zakara min wudu'ihi shay'an mimma huwa faridatan minhu, duk mutumin da ya tuna wani abu daga alwalarsa alhali wannan abin nan farilla ne, fa in kana bil qurbi, idan ya kasance yana kusa, a ada zalika wa ma yalihi, sai ya ƙara wanke wannan wajen nan, sannan kuma inda ya wanke daga baya ɗin ma ya ƙara wanke. Abin da yake nufi, da kana alwala baka samu ka wanke fuska ba, sai ka je wanke hannaye da kuma kafa. A garin wanke kafa sai ka tuna baka wanke fuska ba, to zaka komo baya ka wanke fuska, sannan ka wanke hannayenka, kuma sai ka ƙara wanke kafafuwar taka. Wa in tsala, idan kuma ya tsawaita ne, bayan ka kammala alwala ne ka tuna baka wanke fuska ba, to a ada faqat, sai ka iya wanke fuskan naka kadai, amma tare da niyya kamar da muka karanta a Akhdari. Wa in ta'ammada zalika, idan ka hakan kayi sane da gangan, ibtida alwudu, sai ka ƙara sabon alwala. In tsala zalika, idan kuma har hakan ya tsawaita, wa in kana qad salla fi jami'i zalika aada salatahu abada, idan har da gangan ne kuma har hakan ya tsawaita, to zaka nanata duk wani sallolin da kai su baki ɗaya, kuma a ada wato salatahu abada wa wudu'a, wannan sallan naka da kuma wannan alwalan naka dukkanin su zaka nanata su, saboda ka sa ganganci a cikin al'amarin Allah. Sai ya ce wa man zakara mislal madmadati wal istinshaqi, duk mutumin da ya manta bai yi kurkura baki da kuma fatarwa ba, wa masil uzni da kuma shafan kunnuwa, fa in kana qariban, idan ya kasance na kusa, fa ala zalika, zai wanke wani wajen, walam yudin ma ba'da, ba zai ƙara wanke wuraren da ya wanke daga baya ba. An gane karatu? Wa in tatawala, idan kwara hakan ya tsawaita, fa ala zalika, sai ya aikata hakan lima yastaqbilu, daga abin da zai fuskanta, amma walam yu'id salah, ba zai nanata sallar ba. Abin da yasa zai wanke, watakila ko zai iya yin sallah da wani alwala, don haka zai wanke qabla an yaf'ala zalika, wato kafin ya aikata haka. An gane karatu? Yake cewa wa in tatawala fa'ala zalika, idan har hakan ya tsawaita bai tuna da wuri ba, tunda sunna ne kurkura baki da kuma taba kunnuwa, to shikenan bayan ya kammala sallah sai ya tuna, to fa'ala zalika, sai aikata haka, lima yastaqbilu min as-salawa, daga salloli da zai iya fuskanta da wannan alwalar tasa. Wa man salla ala mawdi'in tahirin, duk wanda ya salla a wajen da yake tsarkakakke, min hasirin, daga tabarma, wa mawdi'in akhar minhu najasa, da kuma wani ɓangare a jikin tabarman kuma najasa ce, fala shay alaihi, babu komai a gare sa. Tabarma ne guda ɗaya, nan gefen akwai najasa, nan babu, to sai kai sallah inda akwai, inda babu najasa, babu komai, sallar ka yayi. Wal maridu, haka na mara lafiya, idza kana ala firashi najisin fala ba'sa an yabsuta alaihi sauban tahir kasifa. Idan mara lafiya yana kwance akan shimfiɗarsa, shimfiɗan kuma akwai najasa, to babu komai, zai iya ɗaukan wani sabon shimfiɗa ko zai ɗaura darduma a kai, daga nan kuma ya sallarsa, shi ma babu komai. Wa yusalli alaihi, zai iya yin sallah. Gashi shimfiɗu ne guda biyu, ɗayan tsarkakakke, ɗayan kuma yana da najasa. Za ka yi ka ɗaura tsarkakakke a kan wanda yake da najasan, ka yi sallar ka, babu komai. Sannan wa salatul maridi, haka nan mara lafiya, in lam yaqdir ala alqiyami salla jalisa, idan ba zai iya yin sallah a tsaye ba, zai yi sallar sa a zaune. In qadara ala tarabbu'i, idan zai iya yin zama normal zama kamar irin wannan zaman da ake gani, idan zai iya yin wannan zaman to yayi sa, babu komai, sallar sa yana nan. Sannan yake cewa wa illa, idan ku har ba zai iya wannan zaman ba, To shikenan, fa bi qadri taqati, sai ya salla a bisa gwargwadonsa. An gane? Idan ba zai iya yin zama murabba'a ba, to zai iya yin zama a bisa gwargwadonsa sai ya salla. Yace wa in lam yaqdir ala sujudi falyumi'u bir ruku'i was sujudi. Idan ba zai iya yin sujada ba, sai ya dinga yin nuni, ya dinga yin ima'i a matsayin yana yin ruku'u kuma yana yin sujada. Wa yakunu sujudu akhfada min ruku'i, sai sujadarsa ya kasance ya ɗan lanƙwasa, ya ɗan fita fiye da wato ruku'ursa. Wa in lam yaqdir, idan ku har hakan ma ba zai iya ba, na'am, salla ala janbihi al-ayman ima'a, sai ya salla yana mai kishingide a ɓangaren sa na dama, yana mai ima'i, yana mai ishara, yana mai nuni. Wa in lam yaqdir, idan ku har hakan ma ba zai iya ba, illa ala zahrihi, sai dai fa yana kwance a ta bayarsa, to fa'ala zalika, sai ya aikata haka. Domin wala yu'akhkharu salata in iza kana fi aqlihi, ba a jinkirta sallah matuƙar mutum yana cikin hankalinsa. Ba yanda za a yafe maka sallah matuƙar kana tare da wato hankalinka. Sannan ya ce wal yusalliha bi qadri ma yuti'u, mutum zai yi sallah ne a bisa gwargwadon iyawarsa, a bisa gwargwadon wato ƙarfinsa. Ba a yarda ka ƙyale sallah sakamakon cuta ko wani rashin lafiya ko wani abu da yake damunka ba, matuƙar kana cikin hayyacinka. Sai ya ce wa in lam yaqdir, idan ko har mutum ba zai iya ala masil ma'i li dararin bihi, ba zai iya shafan ruwa a bisa wani cuta da ya zo ya addabe sa ba, aw ko kuma li annahu la yajidu man yunawilahu iyyahu, idan ko kuma dai ba zai iya samu ko kuma bai samu wanda zai mika masa wani ruwan nan ya alwala da shi ba, tayammama. Daga nan sai wannan mara lafiyar nan ko wannan mai shi ɗin nan ya yi tayammama. An gane? Fa in lam yajid man yunawiluhu turaban, idan ko har mutum bai samu wanda zai ba sa ƙasan da ma zai tayammama ba, shikenan, tayammama bil ha'iti, sai ya yi tayammama da wannan katangan da yake kusa da shi. In akwai katanga sai ya taimama, amma da sharaɗin ila janibi, bi sharaɗin in kana tina, idan ya kasance da taɓo ne aka yi sa. An gane? Aw alaihi tinin, ko kuma akwai taɓo-taɓo a jiki, zai iya shafa wannan taɓo-taɓon nan ya taimama sa. Fa in kana alaihi jissan, idan ya kasance akwai wato dafuwa ko kuma akwai block ko kuma siminti ne, to fala ya taimama bihi, ba zai taimama da shi ba. Sai malam ya ce wal musafir, haka nan mara matafiyi, ya akhuzuhu alwaqtu fi tinin khadkhadin la yajidu aina yusalli. Wal musafiru ya'khuzuhu alwaqtu fi tinin khadkhadin la yajidu aina yusalli. Haka nan matafiyin da yake tafiya a tsakiyar caɓi, filin wajen gaba ɗaya caɓi ne ko kuma filin wajen gaba ɗaya ciyayi ne, ba zai iya samu inda zai sauka ya yi sallah ba, alhali yana tafiya kan dabbansa ko akan abin hawansa, yaya zai yi? Falyanzil ala dabbatihi wa yusalli. Amma fa in lam yaqdir, idan ku har ba zai iya an yanzila fihi, ba zai iya yin sauka ba, to salla ala dabbatihi ila alqibla, sai ya salla akan dabbarsa amma yana mai fuskantar wato alqibla. Na farko zai sauka akan dabbarsa, ya tsaya da kafafuwansa, sai ya dinga yin ima'i wajen ruku'unsa da kuma wajen sujadarsa. An gane? Tunda ba za ka yi kai sujada a ruwa ba, sannan ba za ka yi kai sujada kan taɓo ba, zai iya ɓata maka tufa. To irin wannan ba za ka yi sujadan ba, za ka yi ima'i, amma sauran sallolin za ka yi sa. In kuma wajen ba za ka yi sauka ba, sai ka yi sallarka a kan dabbarka, wallahu alam. Sai ya ce walil musafiri, ga matafiyi, an ya tanaffala ala dabbatihi fi safari, sai zai iya yin sallarsa akan dabbarsa a halinsa na tafiya, saboda Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan aikata haka. Kai balma haisu ma tawajjahu bihi, a duk inda fuskar wani dabban nan ya fuskanta za ka yi kai sallarka, ba sharaɗi ne sai ka kalli alƙibla ba in sallar nafila ne. Sannan yake cewa in kana safaran tuqsaru fihi sala, amma fa ya kasance wannan tafiyan nan a iya yin kasarun sallah a cikin sa. Wal yutir ala dabbatihi in sha, haka ne idan mutum yana so zai yi wutiri akan dabbarsa. Wala yusalli faridatan, haka nan mutum ba zai sallar farilla ba akan dabbarsa. Wa in kana marida, amma ko in har mara lafiya ne ma, shi ma dai ba zai sallar akan dabbarsa ba, illa bil ardi, sai dai fa in ya sauka akan dabbarsa, ya sauka ƙasa kenan. Illa an yakuna Sai dai fa in ya kasance in nazala, in ya sauka ɗin ma, salla jalisan, sai ya yi sallah a zaune, ima'an limaradihi, sai ya dinga yin ima'i saboda wato cuta da ya addabe shi. In kuwa haka ne, falyusalli ala dabbatihi, sai mutum ya salla kan dabbarsa, ba'da an tawaqqafahu, bayan ka tsayar da dabban naka, wa yustaqbila biha alqibla, sai ka fuskantar da wani dabban naka ya zuwa ga alqibla. A dunkule karatunmu ne abin da yake nufi, mara lafiya ne yana tafiya kan dabbarsa. To in har zai iya, zai sauka kan dabbansa ya yi sallah. Idan ko in ya sauka kan dabba ko kuma in ya sauka a cikin mota ma ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to zai iya zama a cikin motar nasa ko kuma kan dabban nasa ya yi sallah a zaune, sai ya dinga yin ima'i, ya dinga yin ishara, shi yana mai ruku'u sannan kuma shi yana mai sujada. To alhamdulillah, karatunmu ne kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.